سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wannan rana ta Asabar, 29 ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam shekara 1444, wadda ta yi daidai da 27 ga watan August, miladiya shekara 2022. Allah cikin hikimar shi da amincewarsa da yaddarsa ya nufe mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka cikin wannan gari mai albarka na Mayo Belwa, a wannan jihar mai albarka, jihar Adamawa, domin ci gaba da ayyukan da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta saba yau shekaru 44 da kafuwarta. 16 ga watan March 1978 aka kafa ta. In kai lissafi sai ka ga 16 ga watan March da ya wuce shekarar ta 44. Kuma aikin da ake ta yi shine karantar da mutane addini. Ana ta yi ba fashi. Kuma wannan aiki, aiki ne na iya rai da mutuwa, domin annabawa a kansa suka rayu har suka mutu. Don haka duk wanda yake aikinsa ko kuma ya siffanta da siffa ta ilimi ko ta neman ilimi, to wajibi ne gare shi ya ɗauki wannan aiki, gabarun wannan aiki na karantar da al'umma addini. Wannan al'ummar, Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ta ya kira ta da cewa ita ce al'umma da tafi alkhairi, kamar yadda Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin."
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Yaya suke?
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin," kun kasance mafiya alherin al'umma. Ku ne kuka fi zama masu alkhairi. Yadda Allah ya siffanta ku da alkhairi, ya kamata ya ce kuma alkhairi ne kawai mutum yake ta yi har ya mutu. Don bai kamata mutum a siffanta shi da abu mai kyau, daga baya a samu ya fita daga cikin wannan mai kyan ya koma cikin mummuna ba. A'a, tunda Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," ku ne mafiya alkhairin mutanen da aka fitar a cikin mutane, ma'ana ku ne mafiya alkhairin mutanen da Allah ya fitar a ban ƙasa. Aikin da yasa kuka samu wannan alkhairin shine ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hana mummunan aiki. Wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah.
Kaga ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da mai kyau, ku hana mummuna, sannan kuma kuna yin aiki na imani, ma'ana kuna yin imani a zuciya da imani a aikace, duk aikinku na imani ne. Sai Allah ya ce da a ce Ahlul kitabi ma za su yi imani da yafi musu alkhairi, da a ce za su yi yadda kuka yi, ma'ana su yi imani, su yi aiki na kirki, su yi umarni da abu mai kyau, su hana mummunan aiki, da hakan ya fi musu alkhairi. Sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, a cikinsu akwai mu'minai, amma mafiya yawan su fasikai ne. Ma'ana kenan kada ku zama kamar su, kar ku zama mafiya yawa cikin ku ko al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a samu fasikci a ciki. So wannan al'umma al'umma ce mai alkhairi. Wannan abin da Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani a wannan ayar, sai da Allah ya faɗa a sura wadda tafi kowace sura ƙarancin ayoyi, inda Allah ya ce wal asri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce na rantse da zamani ko na rantse da sallar lasar, gwargwadon abin da malaman tafsiri suka faɗi. Allah ya ce na rantse da zamani, mutum yana cikin asara. Innal insana lafi khusr, mutum ya yi asara, yana cikin asara. Ya yi asarar lokacinsa, ya yi asarar rayuwar shi, ya yi asarar numfashinsa, ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asaran abin da Allah ya bashi, gashi nan daban-daban, yana cikin asara. Amma wanda bai cikin asarar, sai Allah ya istisna ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati, sai wanda suka yi imani sannan suka yi aiki na kirki, aiki mai kyau, ba aikin banza ba. Ka yi imani, ka yi aiki na kirki, ka yi aiki mai kyau. Wannan imanin da aiki mai kyau shi zai raba ka da yin asara. Wa illa kana cikin asara, don gashi wanda ya halice ka ne ya faɗi innal insana lafi khusr, mutum yana cikin asara, yayi asara. Wani yayi asarar lokacin shi, lokaci da manzon Allah ya ce mu ribace shi. A cikin wani hadisi yake cewa iktanin khamsun qabla khamsin, ku ribaci abubuwa guda biyar kafin guda biyar kishiyoyin biyar din su same ku. A ciki akwai faraguka qabla shugulika, ka yi amfani da lokacinka, time ɗin da kake da shi, ka yi amfani da shi. Yanzu kake mutum, yanzu kake mutum, wata rana kai ba mutum ba ne ba. Almar'u birruhi la bil jasadi insanu, mutum yana zama mutum ne da ransa in yana da rai, ba wai gangan jikin ba, a'a, ran ne yake sawa a ce mutum. Da zaran gangan jiki, wato daga zaran ran ya fita, sai a riƙa cewa gawa. Almar'u birruhi la bil jasadi insanu. Ka yi amfani da lokacin da Allah ya baka, ka fita daga cikin asara, ka fita daga cikin asara. Allah ce sai wanda suka yi imani, suka yi aiki na kirki, wayannan su ne suka fita daga cikin asara. Sannan wata waso bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya, wata waso bis sabr, suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri da tsayawa akan addini da jure ma addinin da riko ga sunna. Babu yadda za a yi ka rayu, bawan Allah, musamman ka zo ƙarshen duniya, duniya tana ƙoƙarin ƙarewa, a ce kuma ka rayu cikin sauƙin al'amura da sauransu, bai yiwuwa. Wallahi wannan addinin da kake riƙe da shin nan, masu ƙoƙarin tunkuɗe shi saɓaran mashi suna da yawa a duniyan nan. Shine zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa wanda yake riƙe da addinin kamar wanda zai riƙe gashin wuta ne. Idan zaka iya dankan gaushin wuta, to zaka iya dankan sunan nan 100% ka rayu a kanta har ka mutu a kanta. Kamar mutumin ne da ke gaushin wuta ne, ƙwarzaba ta can akan riko da addini. Don haka sai Allah ya ce wanda suka yi imani, suka yi aikin kirki, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Yi ƙoƙari ka samu kanka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya isti'na'insu daga yin asara. ‘Yan uwa, a cikin suratul Laili sai da Allah ya rantse da abubuwa, sai ya ce Wallaili idza yaghsha.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى.
Allah ya ce wallaili idza yaghsha, na rantse da dare a lokacin da ya ba da baya ya duhu. In dare ya duhu, yanzu ka duba Allah madaukakin sarki, ko bai rantse bai yi magana, wajibi ne mai da maganar, amma sai da ya rantsuwa uku kafin ya kawo jawabul qasami, sai da ya rantse da abubuwa har guda uku. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa, sai ce inna sa'yakum lashatta. Ayyukan ku daban-daban suke. Wannan nufin aikin kirki, a lokacin da wani yake aikin kirki, wani banza yake yi. Wani yana ƙoƙarin aikin kirki, wanda dama ɗan adam Allah ya samar da kai ne a doron duniya don aikin kirki. Saboda me? Saboda ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Daga nan kasancewa Allah ya samar da kai ne kawai don aikin kirki. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutum da aljan ba sai don su yi min ibada. Ibada ga Allah aikin kirki ne, ba balma ba abin da ya kai shi zama aikin kirki. Ba abin da ya kai aikin kirki irin bautata ma Allah shi shi kadai. Dukkanin annabawan Allah sun yi ittifaki akan bautata wa Allah shi kadai, sun yi ittifaki akan kira ga bautan Allah shi kadai. Ma'ana kenan shine aikin kirki. Allah ya rantse, Allah ya rantse da abubuwa har guda uku. Yana da ikon rantsewa da abin da ya so, amma kai baka da ikon rantsewa sai da shi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse a cikin bayan Allah, to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru, ba zai rantse da Allah ba. Kar ka rantse da komai, komi darajar abin da kake gani, in dai ba Allah ba ne, to kar ka rantse da shi. Ba a rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi yafi kowa daraja, yafi kowa daraja a cikin halittun Allah. Ba a rantsuwa da shi. Da Allah shi kadai ake rantsewa. Bayan Allah ya yi rantsuwan nan, sai ce inna sa'ayakum lashatta, ayyukanku daban-daban suke. Kai ma ka san ayyukan bayi daban-daban suke. A lokacin da wani yake zuwa wajen wa'azi, wani yanzu yana can shi kuma cace ke yi. Wani yanzu yana can kwalban giya ne a gabansa. Wani da giya ta bugar da shi, ya bugu sosai, ta masa karo. Wayan an same shi aka ce, "Wani, ashe ka tuba daga shan giyan nan, alhamdulillah, wallahi wanda ya bani labari." Sai ya ce inna lillahi wa in, ya ce billahi alladhi sharri ne. Eh, kuma ya rantse da Allah, ya ce shari'a aka masa ma aka ce ya bari. Giya ba. Shi wanda ya ce masa ya bari ma ya ce shari'a masa. So lokacin da wani ke aikin kirki, wani aikin banza yake yi. Sai Allah ce inna sa'ayakum lashatta, ayyukanku daban-daban suke. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu ba wanda zai shiga aljanna sai ya yi wa Allah abin da Allah ya gaya mishi na aiki. Wallahi in ka ganka aljanna sai ka yi abin da Allah ya ce kamar na aikin da ya ce maka. Shi yasa ma a wani wuri ke cewa qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Suwaye?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce qul in ba ku labari mana, bana ba ku labari ba, bil akhsarina a'mala, da wanda suka fi kowa asarar aiki. Bana ba ku labarin wanda suka fi kowa mummunan aiki ba. Kamar mun ce Allah ba mu labari, sai ya ce alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda aikin su ya lalace tun a nan duniya ya ɓaci. Kuma inda hatsarin yake, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, su suna tsammanin abin kirki suke yi. Duk aikin da suke ya lalace, ba na gari ba ne. Ko da sun ɗebo bidiya sun zuba a ciki, Allah ya ruguje aikin. Ko sun haɗa Allah da wani a cikin aikin, Allah ya ruguje aikin. Dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, kisi ya bace tun a nan duniya, ya lalace, ya ragargaje, ya daidaice, babu shi, babu alamar shi.
Amma kuma inda matsala take, su suna tsammanin ya hasununa suna tsammanin aikinsu mai kyau ne, kuma ba za su gane bayi da kyau ba sai sun je kiyama. Kuma duk mutumin da ya je wajen Allah bai san aikinsa mai kyau ba ne sai da ya je wajen Allah, bai san aikin ya lalace ba sai da ya je wajen Allah, wala ya kare asara, domin ba zai dawo nan ya gyara aikin ba, ba lokaci, ba za a dawo da shi duniya don gyara aikin ba, ko da ya nemi dawowa ba zai dawo ba. Saboda haka mu sani abinda malamai suke ta karantar da mu shine ya zama aikinmu ya yi kyau, mu tafi da aiki mai kyau, mu tanadi aiki mai kyau. Aiki mai kyau nan, duk mutumin da ka sani a duniya ya san abu mai kyau, ya san mara kyau. Allah kuwa, duk mutumin da ka sani a duniya ya san abu mai kyau kuma ya san mara kyau. Kowa gyara ya sani, kuma kowa bata ya sani. Idan mutum ya gyara ya abin kirki, ya san ya yi na kirki. In ya bata, ya san ya bata. Wasu abin da suke so a duniya shine Allah ya ba su duniyar kawai. Akwai daga cikin mutane wanda duniya kaɗai suke buƙata Allah ya ba su. Allah rama ya bakara ma Allah ya faɗa.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane akwai wanda zai ce Allah ka bani abu mai kyau kawai a nan duniya. Allah ni kawai duniya nake so. Allah ya Allah ni kawai ka ban duniya, duniya kawai. In ya tashi roƙo shi duniya kawai yake so. Sai mutum ya biya kuɗinsa ya je Maka ya ƙare gantali, don gama ba na ce dawafi ba, sai ya ƙare gantali a jikin Ka'aba, amma duniya kawai yake roƙa. Domin ba yanda za a yi a ce Ka'aba ka je gaban Allah, jikin Ka'aba, ma'ana ka je jikin ɗakin Allah, a ce ka je ka ƙare wannan ɗawafin kuma duniya kake roƙa kawai, a ce ka yi ɗawafi, wani ɗawafi kai? Mutum a ce gaba ɗaya duniya kawai ya nema? Eh? Shekara nawa za ka yi? Kakanka bai yi shekara 150 ba, ya mutu. Babanka bai shekara 100 ba ma, ya mutu. Kai kana tunanin kai sai ka shekara 100? Kana da wannan yaƙinin? Ba ka da wannan yaƙinin. Ka tsaya kai aiki. Allah ya ce to amma a cikin mutanen akwai wanda zai ce Allah ba ni mai kyau a duniya, ka bani mai kyau a lahira, kuma ka tsiratar da ni daga azaban wuta. Sai Allah ya ce wa'annan suke da rabo.
من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Da yake a can Allah ya ce inna sa'yakum lashatta, sai yake ce mana a nan kuma daga cikin mutane akwai wanda zai ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka bani mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka bani mai kyau, kuma ka tsare ni daga azaban wuta. Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'annan suna da rabon abin da suka yi.
لهم نصيب من نصيب بما كسبوا.
Mimma kasabu. Allah ya ce wa'annan suna da rabo akan abin da suka yi, ma'ana suna da rabo a aikin su. Allah ya ce lalle ayyukan ku daban-daban suke, inna sa'ayakum la shatta, la shatta, aikin ku daban-daban suke. Wasu aikin kirki suke yi kuma sun san suna yi. Yanzu akwai wanda masallacin anguwarsu a cikin wata 12 babu sallar da in dai yana anguwar bai same ta a jam'i ba. Za ka samu a cikin garin nan na Mayo Belwa, sai ka samu wanda sahun gaba baya wuce shi duk ranar duniya, sai wata 12 sahun gaba bai wuce shi ba, wata 12. Wanda hadisi ya inganta da mutum zai yi kwana 40 yana sallolin guda biyar biyar, a ce iƙama kabbaran harama ba ta wuce shi ba, da Allah ya amintar da shi daga abubuwa guda biyu. Allah zai amintar da shi daga munafinci, ba zai taɓa zama munafiki ba, sannan kuma Allah ya amintar da shi daga wuta, ba zai taɓa shiga wuta ba. Amma wani ba abin da dame shi da sallar ma, sallar da ake ido biyu ma wani bai dame da balantana ta bacci. Sallar asuba da ana cikin bacci ake yankewa tashi ajiya yi. Sallar ido biyu ita ce azahar da la'asar da magariba. Sallar ido biyu ma'ana da sauran hasken rana, ido na ganin ido, in baka zo ba za a gane. To ita ma wani bai zo ba.
Bare ga ya mun sallar cikin duhu, irin isha'i ko sallar asubahi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta cewa dama tana da nauyi akan munafukai. Inna sa'ayakum la shatta, ayyukanku daban-daban suke. Fa amma man a'ada.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Allah ya ce fa amma man a'ada wattaqa, duk wanda Allah ya sa ya ba da abin da Allah ya bashi. Allah ya baka rayuwa, ka ba da rayuwar wajen daga addini. Allah ya baka ilimi, ka ba da ilimin wajen daga addini. Allah ya baka dukiya, ka ba da dukiyar wajen daga addini. Allah ya baka basira, ka ba da basira wajen daga addini. Allah ya baka tunani, ka tsaya kai nazarin me zai ce da addini gaba. Allah ya baka lokaci, ka ba da lokacin wajen daga addini. A'ata, ya ba da abin da Allah ya bashi, wattaka kuma ya don Allah. Man a'ata wattaqa, ya ba da abin da Allah ya bashi kuma yayi don Allah. Tun kana saurayi ƙoƙari addinin nan ya zamo ka kankame shi da kyau da gaske. Kasa mataka ta ɗebe ka, don wani samataka ta kwashe shi sai ya ce ai shi yanzu yana da sauran lokaci. Ko ba haka ba ne? Yayi ta ɓata lokacin. Ga abubuwan ɓata lokacin yanzu Dr. Abdulkadir ya gaya mana, ga sun abubuwan ɓata lokaci an kewaye mu da su. Kulob kulob ɗin ƙwallon nan na Turai kaɗai ya ishe mu masifa. Ko ba haka ba ne? Ana La Liga, ana Premier, ana Serie A, ana Bundesliga, ana Champions League, ana World Cup, ana European Cup. Ƙwallo za a yi, wasu yara suka je masallaci suka kwanta saboda ƙwallon za a fara shi ne ƙarfe 4 daidai. Suka je masallaci suka kwanta saboda sun tabbatar wannan masallacin duk inda 4 ta yi ladanin kiran fari ƙarfe 4 yake. Wallahi yana buɗe ƙofar masallacin yana turowa yana shiga, da ya taɓa makirwan suka tashi da sauri suka fita, suka fita da gudu suka tafi gidan ƙwallon. Shine Bahaushe ke cewa himma ta fi kwana masallaci, ko ba haka ba? Ka kwana a gida da himman zuwa masallaci ya fi ka kwana a masallacin baka da niyyar sallar. Gashi nan hanyoyin bata lokaci da yawa an kewaye mutane da shi. Yanzu wani sai daina magana wa dan uwansa akan Madrid sun sha Barcelona, ba haka ba ne? Wani suna faɗa saboda Arsenal ta ci Chelsea. An buga da Man United da Man City, to da City da United din kai duwa ya sanka a ciki. In ban da bata kai lokaci. Kai amfani da lokacin da kake da shin nan yanzu. Yanzu ne kake da time. In an jima baka sani ba, gobe baka sani ba, baɗi baka sani ba, baka san irin abin da zai zo ma ba na rayuwa, abin da zai cuccushe ma rayuwar, abin da ya kamata ka yi duk baka yi ba. Ka yi amfani da lokacin da kake da shin nan. Man a'adha wattaqa wa saddaqa bil husna, ya gaskata abin da Allah ya faɗa, ya gaskata kalmar shahada, ya gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Allah ya ce wannan fasanasiruhu lil yusra, Allah ya ce za mu sauƙaƙe masa addini har ya kai ga sauƙi je shiga gidan aljanna. A cikin sauƙi zai yi addinin shi, ba ɓata lokaci, ba shan wahala, ba komai. Amma wanda ya zama akasin haka, bakhila wastagna wa kadhaba bil husna fasanasiruhu lil usra, shi kuma zai sha wahala, zai dandana kuɗe shi, zai dandana kuɗe shi. Kuma in taka maka tara kuɗi ne, sai Allah ce dakata, fa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Abinda duk ka tara din ka je da shi, in ka tara dukiyar ka mutu ka bata ka je kiyama, wala ba ta amfana ma komai. Ma yughni anhu maluhu idza taradda. Idan ka koma, yan uwa ayi kula, ɗa ne za a haife shi ya zo duniya hannunsa haka, ko ba haka ba ne? Duk jaririn da aka haifa haka yake zuwa duniya, ko akwai jaririn da aka haifa hannunsa haka? Kowane jariri a hannunsa yake a danƙe, a haka yake zuwa hannunsa a danƙe.
Shine wani malamin psychology ya kalli yadda ake haifan ya ce fi qabd kaffil mar'i inda wiladati dalilun ala hubbi alladhi huwa maliku, wa fi basdiha inda al-mamati isharatun ala firqatil mali alladhi huwa tariku. Yace damkar hannun da ake haifan dan adam da shi ɗin nan alama ne na cewa duk abin da ya samu ba zai bayar ba. Wa fi qabd kaffil mar'i inda wiladati dalilun ala hubbi alladhi huwa maliku, yana nuna maka duk abin da ya mallaka zai kankame ne ya riƙe abinsa. Ran da ya zo duniya ba komai, yanzu zan baka misali, mutumin da ba komai a tafin hannunsa ya haka, to in ka buɗe tafin hannun ka saka, ya mai kai tsammani? Tun ba komai ya haka, to in komai ya shigo ya zai? Ai ka san ba zai sallama ba cikin sauƙi. Na ga mai cewa lokaci ai ne saura minti.